Ko da murmushi muka yi kawai muka tashi, ya nuna fassarar hudubar. Yau bai kamata a ga wani a cikin wanda ya halarci juma'an nan, ko a nan ko a wani wuri, yana bakin ciki ba, ko da nairarsa ta ƙarshe ta faɗi. To, matashiyar hudubar mu a yau, wasu ɓangare na darussa da ke cikin ciwon da Allah ya saka wa shugaban ƙasa da ya yi, don ya yi ya warke insha Allah. To, akwai darussa masu yawa mun koya. To, kaɗan daga cikin darussan shine wannan huduba tamu ta ƙunsa. Wasu daga cikin darussan ciwon da shugaban ƙasa ya yi, shugaban ƙasanmu General Muhammadu Buhari. Kai, wannan suna da daɗi ke, Muhammadu, Muhammadu, Muhammad. Wannan suna da daɗi ke. Allah ya dinga maimaita mana wannan suna. Duk wanda zai hawa ya zama sai Muhammadu. Ya ku mutane, ku sani ba lalle kowane abin halitta da Allah ya halitta, ya halicce shi ne da ƙaddara. Sannan kowane abin da ya sami mutum na alkhairi ko na sharri jarabawa ce. Kuma Allah yana da dama, yana da ‘yanci ya jaraba bayansa da abin da ya so ya jaraba su da shi, ta yanda ya so ya jaraba su, a lokacin da ya so ya jaraba su. Sunnar jarabawa ta Allah tana nan wanzajiya, tabbatacciya, ba ranan karewa, tun daga ran da Allah ya wo duniya har tashin alkiyama. Allah zai dinga jaraba bayansa da abu mai kyau ko da mara kyau, amma muhimmi a cikin jarabawa shine bawan da Allah ya jaraba shi ya zama ya ci jarabawan. Allah ya sa mu ci jarabawa. Allah yana iya jaraba mutum da lafiya, ko ya jaraba mutum da dukiya, ko ya jaraba mutum da ciwo, ko ya jaraba mutum da talauci, da sauransu da sauransu. Duk Allah yana da dama. Yana yin haka da manufa, ba haka kawai ba. A wani lokaci manufar don ya ɗaukaka darajar wadda aka jarabta a cikin al'ummarsa, don darajar shi ta ƙaru. Ya fahimci cewa shi wannan jarabawa da aka yi masa, to yanzu ne zai gane yawan masoyansa a cikin al'ummarsa ko kuma yawan maƙiyansa. Ya fahimci cewa na abokan gabansa ne suka fi yawa ko kuwa masoyansa. Mu dai mun fahimci a wannan jarabawa ta shugaban ƙasa masoyan sun fi yawa. Kuma haka za su tunga ƙaruwa insha Allah. Allah ya ƙara mana yawansu. Allah ya ƙara mana son Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Muhammadu Buhari, kuma Allah ya bashi ikon yin abin da ya dace. Wata jarabawan takan zo don ta fahimtar da wadda aka jarabta shi ina ne iyakar himmarsa a cikin al'amurra, kuma ina ne gajiyawarsa. Inda yake da himma sai ya ƙara, inda kuma yake da gajiyawa sai ya gyara. Wata jarabawan takan zo don ta gyara wa mutane imaninsu da ainihin fahimtocinsu da aƙidunsu da dogaronsu ga wadda suka dogara da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo jarabawan don ya jaraba su akan waɗannan abubuwa, don ya ware mutumin kirki daga mutumin banza, mutumin kirki ko mutanen kirki daga mutanen banza, ya ware abu mai kyau daga mummuna, ya ware aya da tsakuwa. Don me? Don ya zama masu aƙidur banza, masu fahimtar banza, masu munanan aƙidu da masu munanan fahimtoci, da waɗanda suka dogara ga wani ba Allah ba, da ‘yan masu bin son zuciya, duk ya zama musu aya su lura da wannan jarabawa, su canja, su gane cewa shirka, kaiwa wani shirka don ka karya shi ba zai amfani ba, tsafi ba za ta yi amfani ba, ba zai amfani ba, sihiri ba zai amfani ba, bokanci ba zai amfani ba, layu da guru da ƙaho ba za su yi amfani ba.
Gashin angulu da gashin jimina da ba za su yi amfani ba. Ku gane haka, wallahi ba za su yi amfani ba. Makirci da kutungwila ba za su yi amfani ba, kuma ba za ka yi nasara ba. Guba, guba, poison ba za ta cutar da wadda Allah ya sa rayuwarsa a gaba ba. Yawwa, duk mutumin da Allah ya sa rayuwarsa tana gaba, in ka zo ka yi masa tuwon guba, miyar guba, naman guba, ruwan guba, ka kawo ya bashi, zai tashi timirmir. Yawwa, timirmir zai tashi. Yawwa, saboda haka ka gane wannan, duk wannan ba za su yi amfani ba ga wanda Allah ya sa rayuwarsa na gaba, sai da izinin Allah. Dogaro ga wani Allah kuma banza, banza, banza a banza, kiyashi a jirgi. Mutum mumini yana da ilimi, sani na yaƙini cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, sura Ali Imran, sura ta 3, aya ta 145. Ka je ka karanta, kana da Alƙur'ani yayi. Allah yake cewa ba ya kasancewa ga wata rai ya zanta mutu sai da izinin Allah. Wannan wajabtacce ne kuma mai lokaci. Allah ya wajabta mata mutuwa kuma ya sanya lokaci, kuma ba za ta mutu ba sai wannan lokaci ya yi. In duk gaba ɗaya an haɗu, ba za ta mutu ba wallahi. Wanda yake neman ladan duniya, to Allah ya ce shi ne mai bayarwa, zai ɗan san masa. Wanda kuma yake neman alkhairin lahira, to Allah zai bashi. Amma Allah yana sakamtawa masu gode masa ne. Allah ya samu da cikin masu gode masa. Mumini na hakika ya imani da Allah cewa Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai saka ciwo, shine mai warkarwa. Duk kan cututtuka gaba ɗaya ba su da magani sai abin da Allah ya ce wannan shine maganin. Kuma maganin Allah magani ne wanda in Allah ya baka ka sha, to baya barin wata cuta tare da kai. Yawwa, ba wata rana za ka dawo ka sha, an gama da wannan cutar gaba ɗaya. Muna fata duk cutar da ya fita domin neman magani, Allah sa an gama da wannan cutar kenan. Wallahi da ce tsufa na da magani, da sai mu roƙi Allah ya dawo da shi yaro saurayi kamar wallahi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari shugaban masu kaɗaita Allah cikin Alkur'ani mai girma shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, masoyin Allah badaɗinsa. Ya ba mu labari, ka je ka duba, ka je ka karanta, ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Suratu Shu'ara, ka je ka karanta sura ta 26, aya ta 70 zuwa 83. Ka je ka karanta, ka ji abin da Allah ya faɗa game da abin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka ba su labarin Annabi Ibrahim lokacin da ya ce wa babansa da jama'arsa, me kuke bauta mawa? Suka ce muna bauta ma gumaka, tuni haka muke masu, muna masu sujuda, muna bauta masu. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu, to su waɗannan gumaka da kuke bauta mawa, shin suna jin magananku, suna jin addu'anku idan ku roƙe su ba ku wani abu, suna jin roƙon da kuka yi masu? In kun kira su kuna jin amsawan, suna jin amsawanku a kiranku? Balle su amsa, suna ji. Don haka kamata wanda ka roƙa ya ji ka sannan ya amsa maka. To su da kuke roƙo ko kuke kira, suna jin kiranku, suna jin roƙonku? Haka ya ce musu. Ɗaya kenan. Sai ya ce kuma, shin suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Suka ce a'a, duk wannan ba sa faruwa, amma dai muna bauta ma abin da muka iyayenmu dai da kakanni suna yi, shi ne kawai. Sai ya ce masu, to kun ga wanda kuke bauta ma ɗin nan, da ku da iyayen naku wanda suka gabata, to duk da su da su gaba ɗaya abokan gabana ne. Ba zan bauta ma kowannensu ba, Allah zan bauta masa, ubangijin talikai. Shi ne wanda ya halicce ni, shi ne kuma wanda yake shirye da ni, shi ne wanda yake ciyar da ni abinci kuma shi ke shayar da ni, shi ne wanda idan na yi ciwo yake warkar da ni ya bani lafiya.
Shine wanda yake kashe ni kuma ya tayar da ni, ya rayar da ni. Shine wanda nake fata ya gafarta man dukkan laifuffuka na ranar sakamako. Ya Allah, wato Rabbi, ya ce Rabbi habli hukuman, ya Allah ka bani hukunci kuma ka sadar da ni da mutanen kirki. Allah sada mu da mutanen kirki. Ya ku yan uwa, Allah ya jarabci shugaban ƙasarmu da rashin lafiya, kuma bisa ƙudurarsa da baiwarsa da karamcinsa da tausayinsa da jin kansa da rahamarsa ya warkar da shi daga wannan rashin lafiyar insha Allah. Ya umarce shi kuma da dawowa ƙasarsa, gashi ya dawo, mun gode maka ya Allah. To me ya kamata a gare mu mu yi mu 'yan ƙasa? In kai ɗan ƙasa na gari ne, in kai ɗan ƙasa na garin da godiya za ka yi. In kai if you are a good citizen, to sai ka gode ma Allah. Yawwa, abin da ya kamace kenan ka yi. Ya Allah mun gode maka, ya Allah mun gode maka. Ya wajaba a gare mu mu gode ma Allah da ya warkar mana da shugaban ƙasarmu insha Allah. Muna gode maka ya Allah, kuma muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa lafiya da mu baki ɗaya, ka ƙara masa alkhairi da mu baki ɗaya, ka taimake shi akan jagoranci mai kyau. Hakika ƙafafuwa sun zame, jama'a sun karkace sanadiyan wannan ciwon shugaban ƙasa. Jama'a sun kauce hanya da yawa, Allah ya sauwaƙe, sun zame. Saboda haka a yanzu muna tunatar da waɗanda suka zame ta hanyar yin alwashi da alkawali ma Allah cewa to ga shugaban ƙasa ya dawo, ina alwashinku da kuka yi wa Allah? Cewa akwai waɗanda suka yi ma Allah alwashi cewa in dai har shugaban ƙasa ya dawo ya warke daga wannan rashin lafiya nashi, ya dawo da ransa da lafiyarsa, to shi koye wa Allah alkawali zai karɓi musulunci. To gashi ya dawo, muna tunatar da shi ya maza ya cika ma Allah alkawarin da ya masa, ya zo ya karɓi musulunci. Akwai wanda ya yi alkawarin cewa idan shugaban ƙasa ya rayu ya warke daga wannan rashin lafiya nasa, to shi alkawarin da ya masa, har da mace ma, alkawarin da ta yi masa da alkawarin da suka yi masa shine in dai har shugaban ƙasa ya warke ya dawo ƙasar nan lafiya da rai da lafiya, to shi ko zai bar Shi'a, zai bar zagin sahabbai, zai bar sukan mutuncinsu. Ya yi wannan alkawali. To shi ma wannan muna tunatar da shi da wannan alwashi da wannan alkawali, ya je ya cika wannan alkawali, ya gaggawan tuba, ya gaggawan komawa ga Allah, ya gaggawan tuba da neman Allah gafara, Allah zai gafarta masa. Innahu gafurur rahim, yana nan yana jiransa. Saboda haka maza ya je ya cika wannan alkawali. Akwai wanda ya yi alkawalin cewa muddin shugaban ƙasa ya tashi daga wannan rashin lafiya nashi, ya rantse da Allah cewa shi kam zai kashe kansa saboda bakin ciki da takaici. To yanzu wannan me za mu ce masa? Mu ce masa ya je ya cika alkawarin, ya je ya kashe kansa? La, ba za mu ce ba, saboda musulunci bai umarce mu da mai haka ba. Yawwa, abin da za mu ce masa, kar ka kashe kanka. Yawwa, abin da za ka je ka yi, ka je ka yi kafara, ka yi kafaran rantsuwan da ka yi, sannan ka yi kafaran alkawarin da ka yi. Kafara biyu za ka yi, shikenan, kar ka kashe kanka sam sam. Yawwa, haka za mu ce masa. Akwai wanda ya alkawarin cewa muddin shugaban ƙasa ya warke daga wannan rashin lafiya nashi, bai mutu ba a cikinsa ba, to shi wa Allah alkawali zai aure. To wannan abin da za mu ce masa, falyatafaddal ma'juran mashkura. Maza maza ka je ka cika alkawarin, ka nemo bazawara ko budurwa ka aura. Barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Yawwa. Akwai wanda ya alkawali cewa in dai shugaban ƙasa ya warke daga wannan rashin lafiya, To shi ko zai sadaka da abu kaza da abu kaza na dukiyarsa. To shi ma muna masa albishir, ya dawo lafiya, ya je ya ɗibi abin da yake iya ɗiba, ya je ya sadaka. Allah sa duk kuna da rabo a ciki. Kila wani multimillionaire ne, duk yanzu ya jejjefe ku da miliyan ɗaiɗai. In ka san kai miliyoniya ne, in aka zo ka ce ina da shi, yawa, sai a ba da kusa da kai kaji, ko kuma abokin ka ka ce to haɗa da nawa. Kaga in ni ne kusa da kai, miliyan 2 zan karɓa. To akwai wanda kuma yayi wa Allah alƙawali, ya sha alwashi, in dai shugaban ƙasa ya dawo da rai da lafiya, to shi ko zai resign a aikinsa. Eh, zai resign, zai murabus, zai murabus a mukamin da yake da shi. Yawwa, shi ya yi wannan Allah wannan alƙawalin. To wannan abin da za mu ce masa, in kana cikin maƙiyan shugaban ƙasa, maza kai resign, maza maza. Yawa, da Allah kafin rana ta faɗi, da Allah ka rubuta. Yawa, in ma ba samu mai endorsement da sauri baka kawo man zan buga. To gaji, yawa, to Allah ya gafarta mana zurbanmu. Wannan wanda ya ce zai baraki, in dai makin shugaban kasa ne, ya maza ko ya kafara, mu in ya kawo mana ba za mu karɓi kafaran ba. Ta yi Allah ya karɓa. Ya ku yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa fa akwai darussa masu yawa a cikin wannan ciwo na shugaban ƙasa. Na farko, muna koyan mutuwa da rayuwa da waraka da ciwo ba su a hannun kowa sai ga Allah. Ɗaya, muna koyan iko na karya shirka da sihiri da tsafi da sammu da guba duk yana hannun Allah. Biyu, muna koyan dogaro ga Allah gaskiya ne. Uku, muna koyan Allah mai karɓan addu'an bayansa ne, mun yi addu'a ya karɓa. Hudu, muna koyan babu wani wanda zai iya mayar da hukuncin Allah. In Allah ya hukunta kaza, ba mu iya cewa a'a, ba zai yiwu ba, ba kaza ne, ba zai yiwu ba. Biyar, muna koyan idan Allah ya ce a cikin al'amari e ko i, to ba wanda ya sai ce a'a. In kuma ya ce a'a, ba wanda ya sai ce i. Na bakwai, muna koyan to shi kenan, guda shida kenan. Sannan a wannan jarabawa menene dalilinsa? Dole ne abu ya faru ka san ka tunanin meye dalili. Ya yiwu mafi girman dalilin wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu mu jama'an ƙasar nan da rashin lafiyar shugaban ƙasar mu, rashin haɗin kan jami'an gwamnati. Mafi yawan su kansu ba a haɗe yake ba, kansu a rarrabe yake. Ko cikin bilan faɗa da juna za ka ga ake ce mata suna ta yi ba daɗi. Wani oga na faɗa da wani oga, wani oga na faɗa da wani oga, wani oga baya shiri da wani oga. To ya za a yi idan an ga mummuna abu za a faɗa ma wani oga ya je ya faɗa ma shugaban ƙasa a gyara? Ba zai yiwu ba, tunda shi wannan yana gaba da wannan, yana faɗa da shi, ba sa jituwa. To ba zai iya zuwa ya faɗa musu, bai isa ba. Shi kuma in an zo an faɗa musu zai ce kai an ƙi, baka isa ba. To ina za a ci gaba? To saboda haka duk inda aka san akwai wannan rarrabuwan kawuna da rashin haɗin kai, to wallahi ku je ku haɗa kanku. Allah ya ba ku jarabawa ku gani. In ka ki, gobe Allah na iya ɗaukan ka ya jefa maka wannan rashin lafiya ai waje da kai. Saboda haka wallahi ku je ku sasanta, kar ku sam duk wani, ku ba junan ku haƙuri, ku zo ku zauna ku yi tunanin menene zai kawo ma ƙasar nan ci gaba. Kawai abin da ya shafe ni ne in yi haƙura, mu dubi al'umma, mu dubi ƙasar nan tamu. Amma wannan rashin jituwa, wannan na jin haucin wannan, wannan na jin haucin wannan, in dai ya tabbata, to wallahi ba inda za mu. To saboda ku je ku haɗa kanku tun da wuri. Kuna ji da ke kun ga jama'an nan gaba ɗaya ko?